Kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, kamar yadda kuka sani, wannan gidan TV na NTG1 TV sabon gidan TV ne, don haka muna roƙon da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Jama'an Najeriya, barkanku da wannan lokaci. Yanzu dai muna nan a Imore, babban birnin Imo State kenan, kuma shine capital ɗinta. Yanzu dai gashi nan muna dubawa, ga jama'a nan suna ɗan wucewa kaɗan-kaɗan. Inda muke jiran ƙarasowar Shugaba Muhammadu Buhari, wanda shine jagora kuma ɗan ƙasa na ɗaya a Najeriya. Nan dai inda muke shi ake kira da Bank Road da yake Imo State, wanda Commissioner of Information ya ce zuwan Buhari Imo yana nuna cewa komai yana tafiya daidai kenan a Imo, gwamnan yana yin daidai. Don haka ba wanda zai fito kasuwa, za su zauna su zo su tarbi Janar Muhammadu Buhari idan ya ƙaraso. To a yanzu dai ina dubawa a kan titin nan gabaki ɗaya ba banki ko ɗaya da aka buɗe. Duka bankunan sun zauna a rufe, yayin da idan Buhari ya sauka daga airport zai ziyarci waɗansu gurare a cikin garin Imo kafin ya ƙarasa inda zai yi wa jama'a bayani. Inda zai je The Tiger Chukwuma Nwoha, sannan zai zo kuma The Value Technology. Bayan nan kuma zai je gidan gwamnati na Imo State kenan, sannan zai wuce inda aka shirya mai gagarumin tarba, zai yi masu bayani, sannan za su tattauna da waɗansu matsaloli da suke damun jihar tasu. To, a yanzu dai ga wani bidiyo da aka tarbi Muhammadu Buhari inda ake mai kirari da yaren Igbo. Gashi nan ku saurara.
Mr. President, sir. Imo boya baba, Imo boya baba, unu boya baba, President Oyama, unu boya baba, unu boya baba, Baba ndị Imo State, Baba ndị Imo State, Baba Nigeria, Aisa, Aisa.
Chief, Chief.
Okay. See. Go back, go back. Clear, clear, clear. See, see. Don't go. Go back.
Kar ku manta da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku yi mana like, sannan za ku iya yin comments da albarkacin bakin ku ko kuma tambaya. Mun gode.